Na ga ta kaina. Babi na 56. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni kuwa daga ni har yarana mun yi shar da mu. Ban taɓa tunanin zan ɗan yi ƙiba a rayuwata ba. Sai yanzu zan iya rantsewa ban taɓa jina a cikin kwanciyar hankali ba tare da fargabar komai ba. Sai a yanzu da babu Umma da Safiya da ke ɗaga min hankali. Ashe zan taɓa tsintar kaina a cikin kwanciyar hankali haka? Kuɗin da nake samu bai taɓa sawa na raina Nasir ko na nuna masa iko da dukiyata ba. Duk da na ga alamar yana da gudun zuciya, don ƙarfin hali irin nasa, ya san muna da komai. Komai, amma idan aka bashi albashi sai ya tsinto mana wani abu ya kawo na amfanin gidan. Sai da na yi da gaske ya daina siyowa. Na ce ya rinƙa tara kuɗin ya samu na siyan fili, don na ga rashin gidansa har yau ya sa ba shi da walwala, kuma yana fama da ciwon ƙirji har yanzu. Yarana kuwa duk suna ingantacciyar makaranta, don Zahira yanzu tana JSS 2, sai dai da aka mata tsallaken JSS 1 sabida tsayinta. Sosai nake mamakin girman Zahira da kyan da Allah ya bata. Da ko ni da na haife ta wani zubin bana iya ɗauke idona a kanta. Ga bala'in farin jini da Allah ya mata na ƙawaye. Tun ma ba a je ko ina ba, wai wasu ke zuwa sallama da Zahira. Nadiya ce take firamare 5, yanzu Minal a firamare 4, Humaira 3, Rahima a firamare 2, Walid kuma na nursery, don makarantar ma da na saka shi na daban ne. Shigowar Umma da Safiya ya sa na saki baki ina kallon ikon Allah. Yarana da ke cin abinci kuwa duk suka miƙe tsaye, su ma kamar sun ga dodonni. Safiya kuwa idonta ƙur akan abincin da yarana ke ci. Umma kuma ta tsaya a tsakiyar gidan tana ƙarewa ko'ina kallo. Tana lallai Nasiru, ashe haka yake jin daɗin rayuwarsa? Shine muke cin ubanmu a gidan tsinannen yaron can. Banda abin Nasiru, dan zai zauna da Na'ima har sai ya min ƙarya zai shiga duniya. Muryar Hajara ne ya sa Nasir da ke sallah yin saurin sallama sallarsa. Ya fito don ya gasgata muryar wace yake ji. Daskarewa ya yi a bakin ƙofa a lokacin da ya ɗaga labule ya hango Hajara da uban kaya a gabanta. Tana ƙarewa gidan kallo. Allahumma ajirni fil musibati wa akhlifni khairin minha. Ya hau faɗa a fili, sam bai lura da Safiya ba. Sai da ya ji tashin muryarta tana, mai kuka wani tsare mu da ido kamar ba ku san mu ba? Shegu, wannan uban abincin da kuke ci haka har da kifi? Lallai kun samu duniya. Umma, bari na fara cin wannan tukunna na samu natsuwa kafin a zubo mana. Don na ga matar gidan kanta a sama yake, bata so ganin mu ba. Ta nufi wajen su Nadiya gadan-gadan. Nasir kuwa ganin Safiya ya tayar masa da ciwon ƙirjinsa. Yana jin ciwon siyar masa da gidan da ta yi na dawo masa tamkar a lokacin ta siyar. Bai san lokacin da ya isa gaban Safiya da ke ƙoƙarin zama don ta ci abincin ba. Ido rufe ya cakume ta, ya tsayar da ita, ya haɗa kanta da bango tare da shaƙe mata wuya. Yana ƙoƙarin raba ta da numfashinta da yake ji a ransa. Tabbas kashe Safiya ne kawai zai saka ya daina jin ciwon da yake ji a ƙirjinsa. Hajara hankali a tashe ta nufi wajen Nasir. Ta fara ihun ya cika ta, kar ya kashe ta. Bai ga ciki ne a jikinta ba. Amma Nasir ko gezau bai yi ba. Sosai ya ƙara shaƙe Safiya. Yana ta biya shi kuɗin gidansa. Ni kuwa ko kallon su ban yi ba. Na ja hannun yarana na tura su ɗakina na rufe ƙofar ɗakina, na nufi ɗayan ɗakin shi ma na rufe na saka kwaɗo. Kicin ɗina ma haka na koma na zauna akan kujera da nake kai. Na ɗau reza na fara gyara farce na. Don ba su ishe ni kallo ba. Wajen Nasir suka zo ba wajena ba. So nake su gama abin da suke su juya su bar min gida. Don Nasir a yau zai san da da yanzu ba ɗaya ba ne ba. Ko kusa ko alama ba zan ɗau abin da suke min a baya ba. Don ina zaune a gidansa ne suke min abin da ransu ke so. Amma yanzu kuwa gidana ne. Bari na ga iya gudun ruwansu. Azaba ne ya sa Safiya sumewa. Dan ba iya shaƙa Nasir ya mata ba, sai da ya haɗa mata da duka. Duk dukan da Hajara ke kai masa tana ihun kuka har sai da ta cije shi. Duk bai ji ba, saboda yanda idonsa ya rufe. Sai da ya ga bata motsi ya cika ta. Hajara ta zube gaban Safiya tana zagin Nasir. Akan gida zai kashe mata ƴa. Nasir kuwa a tsawace ya ce, Umma, me kuka zo yi kuma a gidan nan? Hajara butar da ta gani da ruwa ta watsa wa Safiya. Safiya kuwa ta ja dogon numfashi. Hajara ta saki ajiyar zuciya tana, Nasir, baka da hankali ko? Kashe ta kake so ka yi saboda kawai ta siyar maka da gida? Ba naka na baka haƙuri ba? A gidan uban wa kake so ta samo kuɗin da za biya ka?
Nasir, kar ka manta ni fa mahaifiyarka ce. Kai ne kuma babban ɗana. Yanzu dan an siyar ma da gida shine zaka min ƙaryar ka shiga duniya? Ashe kana nan kana jin daɗinka da Na'ima? Ni da nake mahaifiyarka ina can ina shan wahala. Abinci ma na neman gagarar mu. Tijjani da yake tsinanne ne, daga shi har matarsa. Azabtar da mu suke. Idan baka riƙe ni ba, wa kake so ya riƙe ni? Safiya ma da ciki tsinannen mijinta ya koro ta. Ba mu da kowa sai kai ɗin. Don haka haƙuri za ka yi mu zauna a nan. Gashi Allah na ta buɗa maka. Ga ƙaton shagon ka cike da kaya. Ga ɗan ƙaramin gida, kar ka wani damu. Tunda ka dage za ka zauna da Na'ima, ba yanda zan yi, haka za mu zauna. Sai a lokacin na ɗago kaina daga yankan farcen da nake. Na miƙe ina, a ina za ku zauna Umma? Ba dai a gidana ba ko? Don wannan ƙaramin gidan da kike gani halal ɗina ne. Da kuɗina na siya, babu ko sisin Nasir a ciki. Gashi nan a gabanki, ki tambaye shi. Ki ji shi ma, don yaransa na bar shi yake zaune a gidan nan. Don haka ki nemi wani gidan ki zauna, ba dai gidana ba. Idan ma dan Nasir na gidan ne, shi ma wallahi tallahi zan haɗo masa kayansa ku tafi. Don ba zan yarda ku zauna gidana ba. Kamar yadda ba ku yarda na zauna a gidan Nasir ba. Hajara tsananin mamakin Na'ima ya sa ta kasa magana. Nasir kuwa ɓacin rai ma bai bari ya iya magana ba, saboda ƙarfin halin mahaifiyarsa da ƙanwarsa. Shi kan ba dan kar ya yi saɓo ba, da ya ce Allah ya ɗau ransa da wannan abin da mahaifiyarsa ke masa. Ƙarya kike yi Na'ima, wannan ba gidanki ba ne, gidan Nasir ne. Kun haɗa baki da Nasir ne don ku ce min ba gidansa ba ne, don kar mu zauna, to ƙaryarki ta sha ƙarya. Wallahi sai mun zauna. Don ba ke kika haifa min shi ba, da zai tare a gindin ke da yaranki. Gida wasa ne da zaki iya siya ki buɗe ƙaton shago, ga injinan markaɗe har biyu. Yanzu Nasir, don kar mu zauna a gidanka shine za ku haɗa baki ku ce min gidan Na'ima ne? To ko uwar gidan Na'ima ne wallahi sai mun zauna. Dan ita ma ai da kuɗinka ta yi arzikin. Hajara ta ce tana ƙoƙarin komawa ta zauna a gefen Safiya da ta daɗe da farfaɗowa. Tsoron Nasir ya sa ta kasa buɗe idonta. Tana jin duk abin da suke cewa. Ni kuwa ina ganin ta zauna na kalli Nasir na ce, ka san wallahi tallahi ba zan yarda su zauna min a gida ba Nasir. Ka san yadda za ka yi da su kawai. Idan dai har dan kai ma na barka ka zauna ne suka biyo ka. Suna taƙamar kana gidana ne a zaune. Wallahi sai dai ka yi haƙuri ka bi su. Abin da na ɗauka a baya, wallahi tallahi ba zan ɗauka ba yanzu. Umma, wallahi nan ba gidana ba ne, ni ma albarkacin yarana nake ci. Shi yasa ta bar ni na zauna, kun siyar min da gida. Hakan bai isa ba, sai kun biyo ni inda za a taimaka min. Ni ma albarkacin jikokina zan ci. Ta haƙura ta bar ni na zauna. Dan na gaya maka ba inda zan je, ka ji na rantse maka. Umma ta ce tana ƙara gyara zamanta. Ni kuwa miƙewa na yi da zummar shiga ɗaki. Na ga Nasir ya riga ni shiga ɗakin. Rai a ɓace ya fara tusa kayansa cikin bakonsa. Ban ce masa komai ba ya gama haɗawa. Ya fito daga ɗakin, ya kalli Hajara yana, idan ma ni kuka biyo, to na bar wa Na'ima gidanta. Sai ku san inda dare ya muku, ba za ku kashe ni da raina ba. Daga haka ya fice daga gidan ransa a ɓace. Yara na son su yi masa magana, na daka musu uban tsawa, suka koma ciki da sauri. Na ƙara rufo ƙofata na kalli Umma da ta bi ƙofar gidan da kallo, tana mamakin tafiyar da Nasir ya yi ya barta. Ni kuwa Isuhu na ƙwalawa kira ya shigo da sauri. Na nuna masa bakon su Umma, ina fitar man da kayan nan can waje. Zan shiga ɗaki. Idan sun tafi, ka rufe min ƙofata, don wallahi ba za su zauna min a gida ba. Safiya da Umma miƙewa suka yi da ganin su da za su samu wuta za su iya jefa ni a ciki. Umma cikin wani irin murya ta ce, Na'ima, sai kin yi da na sanin korar mu da kika yi wallahi. Ko zan yi yawo tsirara sai na ga bayan ki. Ba dai mu kika kora ba, wallahi za ki gani. Umma ta ce tana yin waje, ni kuwa na ce insha Allahu ba abin da za ku iya yi min. Alheri zan gani idan Allah ya yarda. Hannuna Zahira ta rinƙa ja don har ta fara hawaye. Safiya kuwa idonta ya sauka akan Zahira da ta daɗe bata ganta ba. Wani irin murmushi na ga ta sakar wa Zahiran da yasa na ji gabana ya tsinke kamar wancan lokacin da idan za su min mugun abu ƙirjina ke tsinkewa. Tura Zahira ɗaki na yi da sauri na fito daga ɗakin. Ina dalla fitar min daga gida. Na ƙarasa wajenta ina tura ta waje. Ita kuwa ta ƙara sakar min murmushi. Tana ki shirya tarbar bala'in da zan jefo miki. Daga haka ta fice waje. Ni kuwa na rufo ƙofata ina addu'ar insha Allahu.
Bala'in da zan gani. Hajara kuwa tana fita ta hango Nasir da ya kusa isa bakin titi. Ta ɗiba a guje ta bi shi a baya, tana ƙwala masa kira. Nasir bai tsaya ba har sai da ta cin masa, ta zube a gabansa ta fashe da kuka. Tana kar ya tafi ya barta ya rufa mata asiri. Bata da kowa sai shi. Ƙafarsa ta riƙe tana rusar uban kuka. Nasir kuwa hankali a tashe ya ijiye bakonsa yana, "Umma, mai haka zaki tara min jama'a? Dan Allah ki miƙe tsaye. Wallahi Umma ni ma ban san inda zan je ba. Ina zan tafi da ke? Ba ni da gidan da zaki zauna. Umma, wallahi wancan gidan na Na'ima ne. Dan haka ki koma gidan Tijjani ki zauna kafin na samu wajen zama." "A'a wallahi, da na zauna a gidan Tijjani gwara na kwanta a bakin titi. Ka san da wuyan da muke sha kuwa a gidansa? Tijjani bai ɗauke ni da daraja ba. A gaban idonsa matarsa ke azabtar da mu. Baya ce mata komai. Idan na masa magana sai ya ce baya son takura. Ai Allah ya isa, nono na da Tijjani ya sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa burin ki ki yi wa yaranki mugayen kalamai Umma? A cikin mu huɗun waye baki yi wa baki ba? Umma, kin san bakin uwa kuwa? Daidai da sheɗaniyar yarinyar can haka kika yi ta mata baki. Gashi ba a je ko ina ba aurenta ya mutu ta dawo gabanki da ciki. Umma, ba haka uwa take wa yaranta ba. Umma, yara ko da kuskure suke yi addu'a ya kamata ki bi su da shi. Gashi duk kin mana baki. Umma, ke ma abin na shafar ki." A taƙaice haka Hajara ta marairaice wa Nasir da kuka har sai da ya kai su gidan wani da suke mutunci da su, akan su kwana ɗaya kafin ya samo musu inda za su zauna. Ya rasa yanda zai yi da Hajara. Gidan da suka sauka kuwa tarba mai kyau aka yi musu, sai da suka ci abinci suka nutsu, suka hau hirar Na'ima da irin abin da za su mata idan sun samu wajen zama. Shawarar da Safiya ta kawo akan Na'ima ne ya sa Hajara miƙewa ta taka rawa, don idan suna son su cimma burinsu wajen tarwatsa rayuwar Na'ima, sai sun haɗa da makirci tamkar yadda Murja ke yi. Washegari Nasir ya samo wasu gidan haya mai haɗaka da mutane da yawa a ciki. Ɗaki biyu ne sai tabarma da ya saka musu, don ba shi da kuɗin katifa. Cikin murna su Hajara suka koma gidan, don gwara su kwana a kan tabarmar da dai zaman gidan Tijjani. Nasir kuwa ce mata yayi shi a kamfani da yake aiki zai rinƙa kwana, tunda ta kore shi daga gidan Na'ima. Buɗar bakin Hajara sai cewa ta yi kar ya wani damu, ya koma gidan Na'ima su zauna, ita dai fatanta ya rinƙa leƙo su yana kawo musu na abinci, ya kuma bata jari tana siyar da ƙosai, tunda ta lura gidan kowacce na sana'a. Har haƙuri ta ba wa Nasir akan wannan karin da gaske take, yayi zaman aurensa da Na'ima. Nasir kuwa ya zube a ƙasa ya hau mata godiya. Ni dai tunda suka tafi na ji hankalina ya tashi da irin kallon da Safiya ta yi wa Zahira da alwashin da suka sha na ganin bayana. Dauriya kawai nake, amma ban san me yasa nake cike da fargaba da kar su yi wa Zahira wani abu ba. Dan na san halinsu, na san abin da za su iya yi. Na rasa wani irin masifa da bala'i ne wannan na rabu da Nasir ma na dawo gidan kaina, amma duk a banza. Hakan bai saka sun sarara min ba. Ni kam ina ga sai na saka Nasir ya rubuta min takardar saki, na kai musu sun ga shaida, sannan za su shafa min lafiya. Ban damu da rashin dawowar Nasir da sai da ya kwashi kwanaki 3 bai leƙo mu ba. Ni kuwa tunda suka tafi na sake zage damtse wajen yin addu'a. Ina roƙon Allah kariyarsa gare ni da ƴaƴana. Addu'a ma ya riga da ya zama jikina. Bana sake. Idan lokacin da nake tashi idan yayi sai na tashi daga bacci na je gaban mahaliccina. A rana na huɗu Nasir ya zo min da yamma, bakinsa a washe. Ya hau bani labarin Umma ta bashi haƙuri ta kuma sa wa auren mu albarka. Wai yanzu bata da matsala da ni, tunda ya kama mata gida ya kuma bata jari. Wani irin murmushin takaici na yi. Ina Umma ce ta baka haƙuri akan ka kuma yarda da mu mu zauna ba matsala Nasir? Kai kuma sai ka yarda. Dan rage fara'a da ya shigo da shi yayi, ya ci gaba da kallo na. Nasir, halan ka manta wacece Umma? Ta ya Umma za ta ce maka bata da matsala da zaman mu tare har ka yarda, bayan gidana ta zo na ƙi yarda su zauna? Kuma haka kawai sai ta ce ma ta sa wa auren mu albarka ka yarda? Nasir, ina ga har yanzu baka san wacece Umma ba. Idan ka manta ni ban manta ba. Idan ka ga Umma ta biyo ta wannan fuskar, to wallahi wani mugun abin za ta mana. Sai dai na roƙi Allah ya kare ni da yarana.
Haihuwar Minal haka ta ce mana ta yi nadama. Mai ya biyo baya? Guba ta zuba a kunu ta ba wa Safiya ta kawo min na sha akan zan samu ruwan nono. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance a shiri na gaba insha Allah.